ونستغفره سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka ta 7 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, wadda ya zo daidai da 24 ga watan 2, 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a kowace safiya ta Ramadan a wannan masallaci mai albarka a nan Tudun Wada cikin garin Potiskum, jihar Mutuban Najeriya. Muna nan a cikin Suratu Hud alaihi salam, kuma jiya mun karanta aya ta 12, yau za mu tashi daga aya ta 13. Allah ya datar da mu da daidai, ya fahimtar da mu daidai, ya azurta mu da ikhlasi, innahu tabaraka wa ta'ala waliyu zalika wal qadiru alai. Akramaka Allah, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaquluna iftara, am bi ma'ana bal, bari dai, yaquluna su kafirai suna da'awar cewa, suna riya cewa iftara, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya kirkiri wannan alkur'ani. To tunda haka ne, kulka ce da su, fa'atu bi ashri suwarin mislihi, ku zo da surori guda 10 mislihi, kwatankwacin alkur'ani, muftarayatin, wanda kuma kuka kago su, wad'u man istata'tum, ku gayyaci duk wanda za ku iya gayyatarsa, min dunillahi, wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqin, idan kun kasance da gaske kuke. Haka kafirai suke cewa wannan alkur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ya kirkire shi. To sai Allah ya kalubalance su cewa to tun da kirkira yayi, su ma su haɗu su gayyaci duk wanda za su gayyata wanda zai taimaka musu don su kirkiro waɗansu surori guda 10 wanda za su yi daidai da alkur'ani inda gaske suke. Kuma wannan shine mataki na biyu na abin da ake cewa tahaddi. Matakin farko an nemi su kawo kwatankwacin alkur'ani, kullu in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. An nemi su kawo kwatankwacin alkur'ani, ba su iya ba. Sannan aka nemi su kawo koda surori guda 10 ne wanda za su yi daidai da alkur'ani, ba su iya ba. Sai aka nemi su kawo koda sura ɗaya ce wacce za ta yi daidai da wata sura daga surorin alkur'ani. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Saboda haka ko sura ɗayan ba su iya kawowa ba, kuma har abada ba za su iya kawowa ba. To saboda haka wannan shine Tahaddi da aka yi musu a mataki na biyu, fatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat wa du'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya ce:
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟
Fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa wannan ƙalubale ba da aka ce su kawo surori guda 10 waɗanda za su yi kwatankwacin Alkur'ani inda gaske suke. Fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa wannan ƙalubale ba, fa'lamu, ku sani, annama unzila bi ilmillah, cewa wannan Alkur'anin an saukar da shi ne da ilimin Allah, wa an la ilaha illa hu, yake ɗauke masu miƙa wuya ga Allah. Ai kama ana cewa aslimu lahu subhana, kama ana cewa ku musulunta, ku miƙa wuya gare shi subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah tabaraka wata'ala ya tabbatar da cewa wannan Alkur'anin ya sauka ne bisa ilimi na Allah subhanahu wata'ala. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wannan Alkur'anin bi ilmihi, ya saukar da shi da iliminsa. Saboda haka ba wanda ya isa yayi mu'aradar wannan Alkur'ani. Allah ta'ala ya kalubalance su a matakai daban-daban har guda uku, kuma ba su iya amsa wannan mu'arada ko a wuri ɗaya ba. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Allah ya ce:
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, wanda ya kasance shi rayuwar duniya yake nufi, wa zinataha, da ƙawar duniya, duk abin da yake yi na ɗa'ar Allah, duk abin da yake na bautar Allah, babu abin da yake nufi da haka sai rayuwar duniya da ƙawarta. Shi ba wai lahira ce ta dame shi ba, ba samun sakayya a wajen Allah ne ke gabansa ba, shi kawai hakan ya taimake shi wajen ingantuwar duniyarsa da samun ƙawar duniya shi ne abin da ke gabansa. Ubangiji ta'ala ya ce nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, za mu cika musu ladan aikinsu a gidan duniya, sai a bashi duniyar tunda ita yake buƙata. Wa hum fiha la yubkhasun, ko ba za a tauye musu komai ba dangane da duniyar, sai a ba su ita su same ta yadda suke buƙata. Ula'ika, waɗancananka su masu irin wannan halayya su ne fa allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, waɗanda a lahira ba su da komai sai wuta, domin sun riga sun cinye sakamakon ayyukansu a nan gidan duniya. Wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suka aikata na kirki na alheri ya riga ya rushe tun a nan gidan duniya. Wa batilun ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa ya riga da ya lalace saboda mummunan nufinsu, saboda niyyarsu ba wai su samu lada ne a wajen Allah da kyakkyawar sakamako a lahira ba. To wannan ayar babu wani abu da aka saukar game da riya mai razanarwa kamar wannan ayar da Allah ta'ala ya ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Lalle duk musulmi idan ya karanta wannan aya ya kamata ya shiga taitayinsa, kuma ya wajaba kullum musulmi ya riƙa jaddada niyya, ya riƙa jaddada niyyarsa don kada ya je wato aikinsa ya lalace.
Zanto duk abin da za ka yi wanda yake da alaƙa da lahira, niyyar ka game da wannan aikin shine ka samu sakayya a wajen Allah subhanahu wataala. Amma wanda ya zanto shi duniya ce a gabansa, ayyukan da ake yi don neman aljanna, don neman lada, shi yana yin su ne kawai don ya samu wata lagwada ta duniya, to Allah ta'ala ya ce za a bashi. Amma fa za a bayar din ba wai kowa ke ba ba, kamar yadda ayar suratul Isra ta ce, man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ba wai duk wanda ya nufi duniyar ba ne yake samun duniyar, wanda zai iya ya nufi duniyar kuma ba zai samu ba. Saboda haka wanda Allah ya ga dama shi yake ba wa duniyar, ya ce liman nurid. Shi yasa akwai wanda biyu babu yake yi, shi bai nemi ladan ba kuma bai samu duniyar ba, ya yi biyu babu. Akwai kuma wanda zai nufi duniyar kuma ya samu duniyar. Saboda haka Allah ya ce liman nuridu summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. To amma menene ribar duniyar da mutum ya same ta kuma amma a ƙarshe jahannama zai tafi? Sannan Allah ya ce man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Wanda duk yake nufin lahira da ayyukansa, lada yake so da kyakkyawan sakamako a wajen Allah, Allah ya ce za mu bashi. Wanda kuwa ya zanto shi duniya ce a gabansa, ba shi da wani mafarki, ba shi da wani abun nema sai duniya, Allah ya ce shi ma za mu bashi. Amma fa bisa waccar ka'idar ta suratul Isra, in mun yi niyya, in mun nufi mu bashi duniya sai a bashi. Amma fa wa ma lahu fil akhirati min nasib, a lahira bai da komai, ya riga ya cinye ladansa. Shi yasa masu riya waɗanda ba Allah ne a gabansu ba, in aka zo filin hisabi za su zo su shiga layi, ana ta ba wa mutane sakamakonsu, wannan a bashi, wannan a bashi, wannan a bashi, wannan a bashi. Sai an zo kansu kamar za a ba su, sai a ce, a wannan ba wane ba ne, wannan ba su wane ba ne, ku dama ai ba Allah kuka nufa ba, wani abu daban kuka nufa, son kuka yi ku burge, kuma kun burge, son kuka yi ku samu abin duniya, kuma kun samu. Saboda haka izhabu ila allazina kuntum tura'unahum bi a'malikum, ku je wajen waɗanda kuke neman biyan buƙatar taku a wajensu. In burgewa ne, son kuke ku burge su, in wani abin duniya ne kun samu, ku je can wajensu, ku ga yau in za su iya ba ku lada. Saboda haka ba za a ba su sakayyar komai ba, ƙarshe dai makomarsu sai ta zama wutar jahannama, Allah ya kare. To shi yasa waɗannan ayoyin ayoyi ne da suke jaddada ikhlasi, wanda ya kamata kullum mutum ya riƙa jaddada niyyarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin hadisul qudusi ya ce, ana agna shuraka yani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Wanda yayi wani aiki yayi ƙoƙarin hada Allah da wani a cikin wannan aikin, yana so Allah ya bashi lada kuma yana da wata niyyar daban, to Allah zai bashi da shirkarsa. Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Inda mutum yana so ya haɗu da Allah lafiya, to yayi ƙoƙari ya ga cewa wato Allah kaɗai yake nufi da duk abin da yake aikatawa na ibada. Wannan ita ce hanyar tsira. Kuma Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana cewa ikhlasi da kuma wato riya ba sa haɗuwa a zuciya ɗaya. Ikhlasi da riya ba sa haɗuwa a zuciya guda, kamar yadda ka san wuta da ruwa bisa ɗabi'a ba sa haɗuwa waje guda. Kamar yadda ka san damo da kifi Ba su haɗuwa waje guda. In damo yana nan, kifi baya nan; in kifi na nan, damo baya nan. To haka da ikhlasi da riya ba su haɗuwa waje guda. Wanda Allah yake nufi, to Allah kawai yake nufi. Wanda kuma yake da wata buƙatar sa, to ita ne. Amma a ce wai a ya nufi Allah kuma ya nufi riya, ƙarya ne. Ka nufi riya, to dama babu Allah ciki. Ka nufi Allah, to babu maganar riya. Kuma shi ikhlasi mahalluhul qalb, mahallinsa zuciya ne. Kullum ina gaya wa mutane, dan yanzu mun samu kanmu a wani yanayi da mutane sun jahilci addini, sannan 'yan zafin kai a cikin addini sun yi yawa. Ikilasi a zuciya yake, riya ita ma a zuciya take. Waɗannan abubuwa ne da ba wanda ya san haƙiƙaninsu sai Allah, sai kai mai abin, amma wani bai isa ya hukunci kan haka ba. Ka kiyayi yanke ma wani ka ce kai wani ai akwai ikilasi, ya kai ka sani? Ce kai wani akwai riya, ya kai ka sani? Ka tsaga zuciyarsa ka gani? Wani abu ne da yake da alaka da niyya, ita kuma anniyatu mahallu halkal, niyya a zuciya take. Wani Allah yake nufi, ta yaya zaka sani? Wani riya yake nufi, kai ta yaya ka sani? Wallahi mutane su shiga hankalinsu, su kiyayi yin hukunci wa abin da ke cikin zukatan mutane. A nan a Najeriya mu yanzu babu abin da ya lalata mu kamar kutse, ka yi hukunci wa abin da ke zuciyar mutum, ce ai wane kaza yake nufi, bayan kai ɗin nan baka san me ke cikin zuciya ba. Allah shi kaɗai ne alimun bi zati sudur, ya san abin da ke cikin zuciya. Kai dai ka iya cewa ina ji masu wani tsoro, ka tsaya iya nan, kar wannan abin ya kai gari, amma ka zauna ka yanke hukunci riya ne, ya kai ka sani? Ko ka yanke hukunci ai wani mun yarda da ikilasinsa, kusuwa ka ce muna nahsibuhu wallahu hasibu wala nuzakki ala Allahi ahada, muna kyautata masu wani zato, shikenan. Kuma kowa asali shine ka kyautata mai zato. Ina wannan maganar ne saboda irin abubuwan da muke gani a yau a media, da 'yan taratsi, da 'yan tada zaune tsaye, da 'yan zafin kan addini, da sunan wai ko sun fahimci tauhidi ko kuma su suka san tauhidi da sauransu, yadda suke yanke hukunci wa niyoyin mutane. Wannan abin da ka gani na zahiri ba lallai ne ya zama shine a zuciyar mutum ba. Kawai saboda kaga wani ya je Saudiya ko ya je wajen dutsen Safa ya dan yi wani selfie, ya yi hoto, kai shi kenan, kai ai riya yake, ya kai ka sani? Kawai kila yayi abin sa ne saboda nishadi, ko gashi nan daidai ɗakin Allah. Yanzu inda wannan zaka yanke wa mutane hukunci ka ce riya suke, na rantse da Allah musulman duniya da suke zuwa wannan wajen, na rantse da Allah kashi 80 duk sai ka rusa ikilasin su. Saboda in ka ji abin da ake yi kenan, wannan ya koma gefe ya yaka ya ɗauka. Mu ne ma ba a yi sosai saboda malamai suna hanawa, amma yanzu irin yan China, Indonesia, ina duk abin da suke yi kenan. Yanzu da wannan zaka gina ka ce kawai duk wanda yayi wannan sai ka zo ka haƙiƙi ce ai wannan riya ne, saboda kai baka samu dama ka je ba, kana jin haushi. Duk shine fa hasada da menene sai su zo su shiga. Wai mutum wai kar yayi hoto, ra'ayi ne, wani abin da yake so yake turo iyalansa ga ina waje kaza, shikenan. Ita fa riya, meye ma tukunna riya? Duk masu wannan maganganun da za ka zo ka titsiye mutum ka ce zo ya definition ɗin meye riya, meye haddin riya wanda in kai Allah ba zai karɓa aikin ba, meye haddinta, wallahi tallahi da yawansu ba su sani ba. Shishigi ne kawai da zafin kai na banza cikin addini. Riya a zuciya take. Duk wanda ka hukunta shi da riya, in a ransa ba riyar yake nufi ba, za ka je kai wa Allah ƙarin bayani. Ku kiyayi hukunci wa abin da ke cikin zukatan mutane. Ko wani ya zo yana tarawi ya saka kyamara, kai ya ce ai riya ne, kai ka je ka duba zuciyarsa, ka san meye dalilin da yasa riya fa? Abin da ka dama a ranka kai ba Allah ka nufa ba, ka yi ne kawai saboda wannan. Kai yaya za ka yi ka tabbatar da haka? Shi ya gaya ma da bakinsa? Kai ka san gaibu, ka je ka leƙa zuciyarsa ka gani? Yanzu inda wannan za ka yi hukunci, akwai wani masallaci a duniya a yau da ya kai masallaci wanda ba a kafa kyamara a ɗauki abin da suke yi? To inda wannan kenan yanzu kai saboda kai ne ɗan ashigege, sai ka je duka cewa wa'annan duriya suke yi. Da ka zo ƙasar nan kaga irin wannan haukar da irin wannan tabargazar. Kawai wani zindikin jahili bai san komai ba, ya ci ya ƙoshi yana kwance akan gadansa, ya ɗau wayarsa ya dinga daddana yana rubuta abin da ya ga dama, ce su wannan riya suke, kaza kaza suke. Wannan ai sha'air ne na addini.
Abinda maƙiyanmu ba su so su gani kenan. Activities ɗinmu na addini su cika ko'ina, shine ba su so. Wannan yana nuna ruhin addini ne. Yanzu abin da ya faru bara ko bariya ne, ana sallah wata kyanwa ta zo ta hau kan wani limami, da ba a ɗauka ba ya za a ga wannan? Ka san dubin dubatar mutanen da suka musulunta a sanadin wannan? Inda an biya wayannan shashashin da duk abin da aka yi ce riya ne, da ya za ga wannan? Shikenan yanzu kai duk wanda ka gansu suna ibadar su an ɗauka da kyamara, sai ka je kai hukunci a harin Makka da Madina ma. Tun daga nan komai ɗauka ake, har su azahar da al'asar ma ɗauka ake. Waye kai? Me ka sani a addini? Wani ilimi kai? To wannan he ka zo Najeriya ka ga mutane masu wannan iskancin da wannan taɓargazar. Saboda haka ba daidai ba ne. Wani yanzu da an je umara shi kenan, duk wanda ya ga ya ɗora wani status, ko ga mun mun yi so harami, ko ga mun muna dawabi, ko kaza kaza kaza. Wani lokacin da yake faɗin haka, shi abin da kake nufin mariyar shi wallahi bata maɗar su a cikin tunaninsa ba. Kai kuma kana can matsiyaci kana masa hukunci, kana cewa wai riya yake nufi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ikhlasi a zuciya yake, riya abu ne da yake koma zuwa ga niyyar mutum. Wayannan duk abubuwa ne na zuciya. Idan kana son zama lafiya a duniyar nan kuma ka haɗu da Allah lafiya, duk abin da aka ce ya shafi zuciya ka daina kutse. Kai baka san gaibu ba, ka tsaya inda ka sani. Abin da baka sani ba kar ka shiga ciki. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. To saboda haka wannan yankewa mutane hukuncin nan yayi yawa, kuma ya kamata malamai masu wa'azi da karantarwa da sauran ɗaliban ilimi in suka sami irin wannan munasabar su dinga fahimtar da mutane wai meye riya ne, me ake nufi da riya, meye ikhlasi. Shi fa duk abin da asali ka fare shi don ka samu lada, da shi Allah yake hukunta ka. Niyyarka ta farko wallahi da ita Allah yake hukunta ka. Na zauna a nan don na fahimtar da mutane, don na ganar da su, su gane dokokin addini, su gane hukunce-hukuncen addini, su yi aiki da shi. Wannan ita ce manufata, wallahi da ita Allah zai hukunta ni. Ko malamai suka ce ko da da ka zo kana yin shedan ya zari kafarka a wani guri, ka ce bari ka nuna tumbatsa a nan, waccan niyyar taka ta farko Allah ba zai rusa maka ita ba. Amma na zauna a nan don na nuna na kai, na isa, na cika, rin nuna birin ƙasa da tumbatsa, wannan da shi Allah zai hukunta ni. Ko da na zo a ciki ina cewa to nan da ya kamata in kyautata niyyata, wannan niyyar ta farko da ita za a kama ni. Ya kamata mutane su fahimci wannan maganar ikhlasin nan abu ne fa na ilimi. Malamai sun riga sun fayyace komai. Ma farqina bil kitabi min shay ba, ba abin da baya cikin Alqur'ani ba. Ba wai wani shedani ne a yau zai zo ya nuna mutane ga ikhlasi ga riya ba. Kuma ustazai yan zafin kai su suka fi kowa wannan shishigin, su suka fi kowa wannan shegantaka. Wallahi kaga mutum sai jidali, baya zuwa makaranta, baya karatu, amma duk ya mutsa hazo da husuma da rigima. In an zo ana maganar ilimi kuma sai kaga ba abin da ya sani. Jidalin da rashin kunyar da rashin albarka shine abin da ya iya. Mutane sun mai da wannan shine addini. Allah ya sauwake. To saboda haka ikhlasi abu ne da yake zuciya, riya abu ne da yake da alaka da zuciya. Wallahi, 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 kai a matsayinka na musulmi ka kiyaye Allah, kar ka yadda kai hukunci abin da ke cikin zuciya. Kai da in kaga wani abu kamar za a wuce iyaka, kai nasiha, abu a hankali. Amma kar ka yadda ka ce ai wani riya yake, kuma ai wani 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 akwai ikilasi saboda kana son sa. Ai wani akwai ikilasi, ya kai ka sani, muna kyautata mai zato, haka zaka ce muna mai kyakkyawar fata, shikenan ka tsaya iya nan. Allah ya sauwake. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah ya ce
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce, afaman kana ala bayyinatin min rabbi, shin yanzu wanda ya kasance bisa hasken shari'a daga ubangijinsa, wa yatluhu shahidun minhu, sannan kuma kari akan haka ga wani mai ba da shaida minhu daga Allah yana biye da shi, wa min qabli kitabu Musa, wato wanda yake kan a hujja daga ubangijinsa, bayyinatin min rabbihi ana nufin wato fidira, lafiyayyar ɗabi'a, wanda ya kasance a bisa lafiyayyar ɗabi'a, fidratallah allati fatara nasa alaiha, lafiyayyar ɗabi'a wanda Allah ya halicci kowa a kanta. Asalin kowane mutum an halicce shi ne akan fidira, wato lafiyayyar ɗabi'a wanda take shirye da ta karɓi shirya. Idan ka ga mutum ya nesanci shari'a ko ya guji musulunci, to ɗabi'arsa ce ta canja. Amma asali fiɗirar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta, wanda a kanta ɗan adam ya zo duniya, lafiyayyar fiɗira ce, lafiyayyar ɗabi'a ce wanda take shirye da ta karɓi hasken wahayi. To wanda ya kasance a bisa lafiyayyar ɗabi'a, wa yatluhu shahidun minhu, ɗoriya kan haka kuma sai ga wato wata shaida daga Allah tana biye da wannan ɗabi'a, hasken wahayi kenan. Ga hasken fidira, ga hasken wahayi, shine nurun ala nurin da Allah ya faɗi a suratul Nur, yahdillahu li nurihi man yasha, shine wa yatluhu shahidun min. To idan hasken wahayi ya zo ya haɗu da hasken fidira, to shikenan za ni tatar da miji, shikenan sai mutum ya shirya. Wa yatluhu shahidun min. Saboda haka wato wanda ya kasance bisa haske na fidira, ya kasance bisa hujja daga ubangijinsa, wa yatluhu shahidun minhu, kuma ga wato wani shaida, ga wani shahidun mai shaida minhu daga wajen Allah, ya tuluhu, yana bin wannan hasken na fidira. Wa min qablihi, gabanin wannan alkur'anin, kitabu Musa, an saukar da littafin Annabi Musa at-Taura kenan, imaman wa rahma. Wannan littafin imaman jagora ne, wa rahma, sannan kuma ya ƙunshi jin kai a cikinsa. Ula'ika yu'minuna bihi, masu riko da wannan littafin su ne fa yu'minuna bihi, suke ba da gaskiya da wannan alkur'ani. Duk wanda alkur'ani ya iske su cikin wato Yahudu da Nasara, wanda suke aiki da littafin su tsakaninsu da Allah, to ba sa yin wata wata, suke karɓan alkur'ani mai girma. Amma wayanda dama ba aiki suke da shari'ar ba, waɗanda dama ba bin koyarwar attaurar suke ba, ba bin koyarwar Linjila suke ba, to su ne suke jayayya da alkur'ani. Wa yakfur bihi min al-ahzab, wanda duk ya kafirce da wannan alkur'anin, min al-ahzabi, daga rundunoni ko ƙungiyoyi ko kuma addinai, fannaru mawaiduhu, wuta ita ce makomarsa. Fala taku fi miryatin minhu, kada ka kasance cikin shakku game da wannan alkur'ani. Innahu alhaqqu min rabbika, lalle shi wannan alkur'anin gaskiya ne daga Ubangijinka. Walakinna aksaran nasi la yu'minun, sai dai mafi yawan mutane ba su da masaniya dangane da haka. To wannan ayar tana nuna mana cewa duk mutumin da yake kan fidira, kamar yadda manzo Allah ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne alal fitra, akan fidira, wato akan lafiyayyar ɗabi'a. Duk wanda ɗabi'arsa ta asali da Allah ya halicce shi akai bata canja ba, kuma wannan ɗabi'ar tasa ta ci karo ta haɗu da wahayin Allah subhanahu wata'ala, to wannan ya riga ya shirya, wannan ya riga da wato ya musulunta, ya bi tafarkin musulunci. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu. Shahidun minhu wato ana nufin wahayi na Allah subhanahu wata'ala, wahayun min Allah subhanahu wata'ala. Ga lafiyayyar fidira, Ga kuma hasken wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ya riga da ya tsira, ya riga da ya shirya. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa shi Alkur'ani ba shine farkon wahayi da aka saukar ba. Kafin Alkur'ani dama shi wahayi ba sabon abu ba ne. Kafin Alkur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wasu littattafai, daga ciki akwai kitabu Musa, littafin Annabi Musa, imaman wa rahma. Galibi a irin nan sai kaga an ambaci littafin Attaura, wanda kuma wato Linjila ita ce tafi kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi Isa ya zo bayan Annabi Musa. To amma me yasa sai a ambaci Attaura? Saboda ita Attaura ita tafi shahara. Shi kansa Annabi Isa da ya zo ya jaddada shari'ar Attaura ne. To shi yasa an aka ambaci Attaura, Injilar ma ta shiga. Min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Littafin nan na Attaura Allah ya sifanta shi da imaman, jagora ne wanda yake kaiwa zuwa ga shirya, wa rahma, sannan kuma a littafi ne wanda ya ƙunshi jin kai a cikinsa. Ula'ika yu'minuna bihi. Sannan Allah ya nuna cewa waɗanda suke riko da littafin Attaura, wato waɗanda suke aiki da abin da ke hannunsu na littafi cikin Yahudu da Nasara, wanda duk suke aiki da littafin da ke hannunsu ba sa wata-wata wajen karɓar shiriyar Alkur'ani mai girma. Amma duk waɗanda dama son zuciyarsu suke bi ba karantarwar littafin ba, to su ne suke bauɗewa, suke bijirewa Alkur'ani. Shine Allah ta'ala ya ce ulaika yu'minuna bi wa man yakfur bi min al-ahzab fannaru maw'id. Duk wanda ya kafirce bihi da wannan Alkur'anin, min al-ahzabi, daga rundunoni ko ƙungiyoyin kafirai, fannaru maw'iduhu, wuta ita ce makomarsa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda yake cikin Sahihu Muslim, wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun aw nasraniyyun thumma la yu'minu bi illa kana min ashabin nar, ko illa dakhala an-nar. Manzo Allah ya rantsuwa ya ce ba wanda zai ji ɗuriyata a wannan gidan na duniya, ba wanda labari na zai iske shi a wannan duniyar, ba Yahude ne ko ba Nasare, kuma ya zanto bai gaskata ni ya yi imani da ni ba, face sai ya zama daga cikin 'yan wuta. Domin shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta riga ta shafe kowace shari'a. Da haka duk wani ba Yahude to ba shi da wani uzuri, haka ba Nasare bai da wani uzuri illa ya zo ya ba da gaskiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cewa a ai shi ma tunda da littafi a hannunsa shi ma shi kenan je riƙe, wance kowa ya riƙe nasa. A kamar yadda yanzu hatta kai ba an samu wasu wanda suke da'awar musulunci wanda suke wannan da'awar cewa ai kawai bai Yahude ya tsaya a yahudancinsa, shi ma ba Nasare ya tsaya a nasarancinsa. Duk abin ɗaya ne, ba wai da abubuwa ne daban-daban ba, ba buƙatar sai ya shigo. Duk addinan nan ingantattu ne. Yanzu a nan a Mali ma an samu wani wanda yake a babban shehi ne amma ɓacacce, wanda yake ta wannan da'awar, har Batikan sun gayyace shi, sun ba shi kyauta ta girmamawa, cewa wai ya yi bincike ya gano ba dalilin da zai sa ba Yahuda ya bar Yahudanci ya ce zai shigo musulunci, ba dalilin da zai sa Kirista ya ce wai dole sai ya bar Kiristanci ya shigo musulunci. Kowa ya tsaya inda yake. Duk wayannan kawai in dai ka mutu akan ɗaya, aljanna za ka tafi. In ka mutu kana Yahudanci, ko ka mutu kana Nasaranci, ko ka mutu kana musulunci, duk dai aljanna za a tafi. Kowanne akan shari'a yake. Suka ce ai irin wayannan malaman su ake buƙata, saboda haka kyaututtuka iri-iri. Yanzu na duk wani taro za a gayyace shi, irin wayannan su ne su ake buƙata, su ne malaman kirki masu wanzar da zaman lafiya. To kaga dama haka suke so kenan, wa yabghuna ai wajen kenan, dan so suke hanyar Allah ta zama karkatacciya, kowa ma a ce akan daidai yake, shikenan kawai a huta. To kuma ya zo musuluncin ma kuma yake ta kawo abubuwa na kwaskwarima kala-kala, ce kaza ma ba sai an yi ba, kaza ma ba sai an yi ba. Saboda haka yana cikin Saboda wannan barnar da ya zo da ita, yana cikin malamai a Afirka mafiya ƙarfin kuɗi, yana cikin malamai mafiya ƙarfin kuɗi, don ko shugaban ƙasar Mali baya hawa motoci da suka fi nasa. Convoy ɗinsa ko convoy ɗin shugaban ƙasa iyaka ke, saboda ƙarfin da yake da shi. Ya riga ya ƙirƙiro abubuwa kala-kala a cikin addinin. Da farko shi inda ya ka yadda za ka bi shi, wai dole sai ka je ka yi mubaya'a. Daga nesa kawai ka ce ka gani ka ba, sai ka je ka yi masa mubaya. Duk wanda wai bai yi mubaya'a ba to zindiki ne. To saboda haka sai ka je ka mai cappa. Ya samu ayoyin nan ya kankame na Suratul Mumtahina, ya riƙe su cewa ai gashi nan Allah ta'ala ya yi ta magana cewa ai je a yi mubaya'a, mata ma sai sun yi. To in ka je kuma mubaya'an nan za ka kai humusi, za ka raba abin da ka mallaka gida biyar ka kai ɗaya. To saboda haka kaga wannan humusin da ake kaiwa, to a nan ya tara abin duniya. Za ka je ka kai humusi. Sannan ya caccanja abubuwa da yawa. Yanzu ba azumi ake ba, cewa kana da zaɓi, kana da zaɓi, domin Allah cewa ya yi wato wanda ya ga dama ya yi azumi, haka ya ce, wanda kuma ya ga dama ya ciyar, kuma ya ce ka yi sadakar ma ya fi kai azumi. In kai sadaka ai wani zai amfana, ma kai azumi ba kai ɗaya ne ka sha gishirwarka da yunwarka ba, saboda aka ba wanda ya amfana, to gwara ka je ka ciyar. Ya za ka mabiyansa ba ruwansu, ba za su yi ba. Sannan kuma sallah ma haka, ita ma in kaga za ka yi sallah to, in kuma kaga za ka dinga yin sadaka maimakon yin sallar, to shikenan an yanke wani abu da in ka ba da shi shikenan ka dunkule ka bayar, misali kamar ɗauke ma sallar sati ɗaya ko na sati biyu, ko in baka da shi ne kuma dole ka yi sallar, to ka je ka yi. Amma in kana da abin da za ka bayar maimakon sallah, to ka bayar ya fi ka je ka yi sallah. Kuma malam ko in ka ga yadda mutane suka ruɗu, wallahi malam za ka sha mamaki. Yanzu da za ka hango majalisin tafsirinsa, ka ga irin dandazon ɗan adam da suke taruwa, wallahi malam sai abin ya baka mamaki. Tabarkin shaidan kenan. To kaga duk wani wanda ma ba addini ba ne a gaban sai ya samu wannan, shikenan. An ce ba zai yi sallah ba, za a azumi ba, duk yadda kai za a ce maka ga yadda za a warware, za ka yi sadaka, shikenan. Saboda haka, saboda ya tara mabiya, ya zama mai faɗa aji a wajen 'yan siyasa, suna sun kana da jama'a su kai nasu ne. Saboda haka yana taka kowa, wanda ya ga dama takawa ake. Allah ya kiyaye. To irin wannan batattu suna nan sun cika duniya, wanda suke raba mutane, suke wa mutane fashin addini. Allah ya kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'idu. Wanda duk ya kafirce bihi da wannan alqur'ani min al-ahzab, daga rundunoni, wuta ita ce makomarsa. Ba wani wanda yake da wani uzuri illa ya bi alqur'ani. Alqur'ani ya riga ya shafe duk wata shari'a da ta gabace shi. Zancen a ce wai wani wanda yake kan yahudanci ya tsaya ko wani wanda yake nasaranci ya tsaya, wannan bai taso ba. Ko dai mutum ya bi alqur'ani ko kuma ya bata, ya tabbata cewa kafiri ne shi.